Alaikum wa rahmatullah, barkanmu da hutun yau take Maulidi 12 ga watan Rabi'ul Awwal 1445 kenan bayan hijira. Tafiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina. 27 kenan ga watan Satumba na shekara ta 2023 miladiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuwa ga cikakkunsu tare da ni Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Ƙungiyar mabiya addinin Kirista ta ƙasa Kana ta ƙaice ta taya mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku tare da ɗaukacin al'ummar musulmin ƙasar nan murnar zagayowar lokacin maulidin shugaban halitta kenan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shugaban ƙungiyar Archbishop Daniel Oko ta cikin saƙon da ya aike da shi ga mabiya addinin Musulunci a madadin Kiristoci da ke ƙasar nan, ya yi kira da a samu haɗin kai da kuma fahimtar juna tare da ci gaba da zaman lafiya tsakanin ɗaukacin addinai da ke ake da su a Najeriya. Haka zalika ƙungiyar ta yi kira ga ɗaukacin shugabannin addinai da su kasance masu ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin addinan da ake da su a Najeriya. To yayin da al'ummar musulmi a faɗin duniya ke murnar zagayowar maulidin fiyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi kira ga al'ummar musulmi da su kasance masu yin aiki da koyarwar annabin rahama a harkokin zamantakewar su na yau da kullum. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi wannan jan hankali da cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaransa Sanusi Bature Dawakin Tofa ya aiko ma Arewa Rediyo. Gwamnan ya yi kira ga al'ummar musulmi na jihar Kano, musamman matasa, da su karanci rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbansa domin zama da kowa lafiya, kamar da koyarwar addinin Musulunci ta yi tanadi. Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi kira ga al'umma da su gudanar da bukukuwan maulidi cikin kwanciyar hankali tare da yin addu'o'in samun zaman lafiya da ingantuwar tsaro a jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Hakan na zuwa ne yayin da gamayyar ƙungiyoyin kamfanoni masu zaman kansu ta ƙasa ta yi kira ga gwamnatin tarayya da kuma ƙungiyar ƙwadago a Najeriya da su yi la'akari da halin na shiga tare da ƙauracewa shiga yajin aikin sa ba ta da suka tsara fara daga Talatar makon gobe. Ƙungiyar ta bayyana cewar kamata ya ɓangaren biyu su la'akari da halin tattalin arzikin ƙasa ke ciki, wanda zai iya gamuwa da nakasa idan suka shiga yajin aikin. Idan ba a manta ba, gamayyar ƙungiyar ƙwadago na NLC da kuma TUC sun aina tafiya yajin aikin sa ba ta gani daga ranar 3 ga watan Oktoba mai kamawa. Ayyana tafiya yajin aikin dai ya biyo bayan ƙarewar wa'adin kwana 21 da suka bawa gwamnatin tarayya akan ta biya masu bukatunsu. To a nan Kano kuwa, jami'ar gangamin wayar da kai ta asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF mai suna Aisha Kabir Saulawa ta buƙaci iyaye da su samar da kusanci da 'ya'yansu, musamman yara mata da ke tsakanin shekara 9 zuwa 20. Tana mai cewa hakan ita ce hanya ɗaya da iyaye za su iya fahimtar abin da yaransu ke ciki. Saulawa ta yi wannan kira ne a yau yayin da take gabatar da wata takarda yayin da ake rufe wani horo ga shugabannin addinai mai taken Face for Life, wanda hukumar wada kan al'umma ta ƙasa NOA ta shirya haɗin gwiwa da UNICEF. Ta kuma jaddada kira ga iyaye da su riƙa mai da hankali akan kwanaki na 100n farko bayan haihuwar jarirai, ta tabbatar da shayar da 'ya'yansu, wanda ta ce zai taimaka wa lafiyar jiki da kwakwalwar jarirai kamar yadda ta bayyana. Ta ce hakan zai inganta rayuwarsu ta yau da kullum.
Suna wasu abubuwan, wani lokaci iyaye za ka ga muna cewa anya wannan lafiyar shi ƙalau, to tunaninmu da nasu ba zai taɓa zuwa ɗaya ba. Sai a hankali a hankali ana wannan girman, ƙwaƙwalwa ita ma tana daɗa girma, tana daɗa inganta, sai ka ga cewa an zo an samu wannan hankali. To a lokacin abin da ya kamata da mu da su shine shawara da jansa a jiki. To sai ka ga cikin ikon Allah mun samu abubuwan da muke tunani da addu'an Allah ya tsare mana su.
A nasa ɓangaren, shugaban hukumar wayar da kan al'umma ta ƙasa reshen jihar Kano Salisu Waziri Kutama ya yi bayanin cewa horon an shirya su ne ga shugabannin addinai da masana. Yana mai cewa za a gwada horon ga dukkanin masarautun jihar Kano kan wasu suka da suka addabi al'umma baki ɗaya.
Ka san al'amuran na Najeriya, idan ka zo da sa ba ka mummunan ɓangare na arewa sai ya saka maka addini a ciki. To saboda haka sai muka ce, ah, tun awa haka ne, bari mu ɗauko shugabannin addini. Sai muka ɗauko ɓangaren musulunci, ka ɗauko.
Rayuwar jama'a ke ɗaukar nauyi, ya ba da kwangiloli na kimanin naira miliyan 600,366,356 da kobo 56 domin bunƙasa kasuwar sayar da kayan hatsi ta Dawanau da ke nan Kano, wai ita ce kasuwa mafi girma a ɓangaren sayar da kayan hatsi a faɗin Afirka ta Yamma. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun jami'in sadarwa na shirin Aminu Kabir Yassar ya fitar, ya ce kwangilolin sun ƙunshi aikin shimfiɗa titi mai tsawon kilomita 4 da magudanarwa mai tsawon kilomita 4 da saka fitilun haska titi, wanda aka baiwa kamfanin Technical Services Limited, wanda aka bayar kan kuɗi naira miliyan 508,112 da ɗoriya. Haka zalika shirin ya ba da kwangilar gina wasu wuraren bincike guda uku da masallaci da ofishin 'yan sanda da sauran wasu wurare. Jim kaɗan bayan saka hannu akan kwangilolin wanda aka bayar bisa kulawar ma'aikatar shari'a ta jihar Kano, jami'in kula da shirin na KSADP a nan Kano, Malam Ibrahim Garba Muhammad, ya ce an bijiro da ayyukan ne domin inganta kasuwar ta Dawanau, la'akari da irin gudunmuwar da suke bayarwa ga tattalin arziki a jihar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya ce gwamnatin sa za ta rubanya ƙoƙarinta wajen inganta fannin yawon buɗe ido a jihar Kano ta hanyar inganta samar da kuɗi da ɓangaren ke buƙata. Gwamnan ya bayyana haka ne a yau yayin bikin ranar yawon buɗe ido ta duniya karo na 43, wanda aka yi wa take da yawon buɗe ido da kuma zuba jari a ɓangaren shuke-shuke na ƙawata waje. Ya ce gwamnatin sana shirin yin amfani da ɓangaren yawon buɗe ido domin haɓaka tattalin arziki a faɗin jihar Kano. Gwamnan, wanda ya samu wakilcin mashawarcinsa kan harkokin jama'a Alhaji Jamilu Abubakar Ɗanbatta, ya ce yanzu haka gwamnatin Kano na shirin gina cibiyar yawon buɗe ido a jihar Kano.
Ya yi shiri matuƙa gaya don tabbatar da duk wani abu na raya al'adu da gargajiya kamar yadda aka sani a nan jihar Kano. In Allah yadda, wannan ma'aikata za ta fito da tsare-tsare na tabbatar da Kano za ta amsa Kano ce, ita ce cibiyar Arewa, musamman a wannan fannoni na raya al'adu da harkokinmu na gargajiya. Dan dai a raya wannan ɗin ya zamto ilimin abin ma mutane gare su a zamanance.
A zantawarsa da wakilin mu Bashir Faruk Durumin Iya, shugaban hukumar yawon buɗe ido ta jihar Kano Alhaji Tukur Bala Sagagi ya ce hukumar na aiki tare da masu ruwa da tsaki domin ganin an daidaita abubuwan da suka shafi addini da na ɓangaren al'adu ta fannin yawon buɗe ido a jihar Kano.
Shekara 9 rabon da a yi irin wannan biki 2014, tun daga sannan har gama waccan gwamnati, sai yanzu bana cikin yardar Allah da sahalewa ta mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah Ubangiji ya taimaka aka sami wannan nasara.
To har yanzu dai muna Kanon Dabo, inda jami'an tsaro na farin kaya DSS suka kama mai magana da yawan ƙungiyar mabiya mazhabar Shi'a ta ƙasa mai suna Malam Ibrahim Musa. An faɗa manema labarai cewar jami'an DSS sun yi awon gaba da mai magana da yawan ƙungiyar ne a filin sauka a tashin jiragen sama na Malam Aminu Kano da safiyar yau, a lokacin da yake kan hanyar sa ta zuwa ƙasa mai tsarki domin yin umara. Sanarwar da wani jami'in ƙungiyar Abdullahi Usman ya fitar ta bayyana cewar babu wani dalili da hukumomi suka fitar akan kama kakakin ƙungiyar da aka yi tare da yin kira da gaggauta sakinsa. Sanarwar ta bayyana cewar an san kakakin nasu dangane da irin rawar da ya taka wajen ganin an sako jagoransu Ibrahim Zakzaky, wanda jami'an tsaro suka kama a shekarar 2015 a birnin Zaria na jihar Kaduna kafin daga bisani a sake shi. Jami'an 'yan sanda a can jihar Rivers sun kama wani mutum da ake zargi da hannu wajen kisan wani baturen 'yan sanda mai suna Bako Ambashim. Yayin wani sumame da marigayin ya jagoranci kaiwa maɓoyar ɓata gari, an yi musayar wuta tsakanin su, wanda ƙarshe suka samu nasarar kama baturen 'yan sandan tare da ya masa kisan gilla. Sai dai tun bayan faruwar abin alhinin ne kwamishinan 'yan sandan jihar Emeka Nwonyi ya kaddamar da farautar ɓata garin. Jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sandan jihar Grace Coco ta tabbatar da kama ɗaya daga cikin mutanen da ake zargi cikin wata sanarwa ta fitar a yau, inda ta bayyana cewar wasu matasa sun kusa halaka wanda ake zargin kafin jami'an 'yan sanda suka yi masa ɗaukin gaggawa. Shugabancin haramtacciyar ƙungiyar fafutukar kafa a ƙasar Biafra ta ce jami'an 'yan sanda sun afkawa reshen ofishinta da ke ƙaramar hukumar Dunukofia a jihar Anambra. Ƙungiyar ta bayyana cewar an yaga hoton shugaban ƙungiyar Biafra na duniya marigayi Dim Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu da hoton Chief Ralph Uwazuruike da kuma wasu kujerun roba guda 16 da sauran wasu muhimman bayanai da jami'an 'yan sanda suka kwashe daga cikin ofishin.
Bayanin hakan da yana ƙunshi ne cikin wata sanarwa da babban mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai na ƙungiyar Chris Mota ya fitar, inda ya bayyana cewar jami'an 'yan sandan sun mamaye ofishin nasu ne a yau Laraba. Ya kuma ce an kama wani ɗan ƙungiyar mai suna Chief Sylvester Dinyelu, ɗan shekara 66 a duniya, da Chief Beka Udeme Funa, da wani mai suna Chief Amuche Ode, ɗan shekara 53 a duniya. Kimanin mutane shida ne aka halaka har lahira yayin da huɗu suka jikata bayan da 'yan bindiga suka kai hari garin Takanai da ke karamar hukumar Zangon Kataf a jihar Kaduna. Da 'yan sandan jihar Kaduna dai har yanzu bata kai ga tabbatar da faruwar lamarin ba. Sai dai shugaban ƙungiyar samar da ci gaban al'ummar Atiya Musamman Aci ya ce harin ya faru ne a kusa da shingen binciken ababen hawa na soji kuma kusa da anguwan Juju. Aci ya kuma bayyana cewar 'yan bindigan sun shafe sama da sa'a ɗaya suna kai harin, sannan kuma suka arce daga bisani kafin dakarun soja da ke aiki kusa da al'ummar su kai masu ɗaukin gaggawa. Shugaban al'ummar ATF ya yi kira gwamnati da jami'an tsaro da su ruɓanya ƙoƙarin su wajen daƙile matsalolin tsaro da ake fama da su a jihar Kaduna baki ɗaya. Wata ƙungiyar farar hula a jihar Osun mai suna Osun Mastermind ta buƙaci gwamna Ademola Adeleke da kada ya gudanar da aikin gina gadar sama guda biyu a Osogbo kamar yadda aka tsara. A makon ya gina gadojin, ƙungiyar ta ba da shawara a yi amfani da kuɗin da za a yi amfani da su domin yin aiki wajen samar da manyan hanyoyi a jihar. Babban daraktan ƙungiyar Farfesa Wasu Ayedokun Ali shine ya sanar da haka yau yayin da yake ganawa da manema labarai a birnin Osogbo. Ya kuma koka kan lalacewar wasu hanyoyi da ke jihar, sannan kuma ya kira gwamnan da ya ɗauki matakai domin gyara su ba tare da ɓata lokaci ba. Ta ɓangaren siyasa kuwa, kotun saran kararrakin zaɓen gwamnan jihar Ebonyi da ke zamanta Abuja ta kori karar da ɗan takarar gwamnan jihar a zaɓen da ya gabata jam'iyyar APGA Bernard Odo ya shigar a gabanta, inda yake kalubalantar nasarar da gwamna Francis Nwifuru na jam'iyyar APC ya samu saboda rashin kwararan hujjoji. A hukuncin da alkalan kotun guda uku suka amince da shi ga ƙashin mai shari'a Lekan Ogunmoye, kotun ta kori ƙarar saboda rashin ingantattun hujjoji kan ƙorafe-ƙorafen da ke gabanta. Kotun ta bayyana cewar masu ƙara sun gaza ba da wasu cikakkun bayanai da za su tabbatar da cewar gwamnan Nwifuru bai cancanci tsayawa takarar gwamnan jihar Ebonyi ba. Zalika kotun ta ce an gabatar mata da cikakkun hujjoji wanda ke tabbatar da cewar gwamnan jihar a yanzu ya fice daga jam'iyyar PDP a lokacin da ya dace kafin sauya sheƙa. Kotun saran kararrakin zaɓen gwamnan jihar Sokoto ta saka ranar 30 ga watan Satumbar da muke ciki domin yanke hukunci kan shari'ar da ke kalubalantar nasarar da gwamnan jihar Ahmad Aliyu ya samu. Matakin da ya biyo bayan jingine lokacin yanke hukuncin da kotun ta a cikin watan Agustan bana kan karar da Sa'idu Umar na jam'iyyar PDP ya shigar gaban tun da ke kalubalantar gwamna Ali da mataimakinsa Idris Gobir. Mai shari'a Haruna Mshelia ya jingine yanke hukuncin ne bayan dukkanin ɓangaren da ke cikin kunshin ƙara sun gabatar da rubutaccen bayanansu na ƙarshe a gaban kotu. Jami'an tsaro a can jihar Ondo sun kama wani mai samar da magunguna na bogi da ke aiki a jihohi 13 a ƙasar nan ƙarƙashin gidauniyar Broza Paul Legacy a sakamakon samar da magunguna marasa inganci. An kama shi ne a ofishin gidauniyar da ke kan hanyar Ondo da ke Akure, babban birnin jihar, biyo bayan wasu bayanai da suka samu. A cewar babban sakatariyar ma'aikatar lafiya ta jihar kenan, ta ce an kama mutumin ne kenan bayan da aka tattara wasu bayanan sirri kan yadda yake gwada da ayyukan sa na jabu. Ta bayyana cewar za a gurfanar da shi gaban hukuma, gaban shari'a kenan, da zarar an kammala bincike. Karfe 7:15 kenan a karamar hukumar Kibiya da kuma karamar hukumar Makoda nan jihar Kano. Haka abin yake a Kafur da kuma Ƙofar Saura a jihar Katsina. 6 kenan da mintuna 16 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasa na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo faɗar a yanka mita 93.1 a zangon FM. Za ku iya ziyartar shafinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin yin tsokaci kan labaran.
To maraban ku daga ƙetare kuwa, jakadan Faransa jamhuriyar Nijar Sylvain Ite ya fice daga ƙasar a safiyar yau Laraba, biyo bayan rashin jituwa da ake samu tsakanin ƙasar Faransa da shugabancin ƙasar da ya je mulki a yanzu. Duk da cewar akwai mutum ɗaya da aka bari a matsayin wakilin Faransa a ƙasar, kamar yadda wasu majiyoyin tsaro suka tabbatar. Ficewar jakada Ite ya zo ne watanni 2 bayan da aka yi wa shugaban ƙasar Nijar juyin mulki, wanda aka yi janyo rashin jituwa tsakanin Faransa da jamhuriyar Nijar, inda kuma jagoran juyin mulkin suka buƙaci gaggauta ficewa daga ƙasar su. Wata majiya daga Faransa da kuma gwamnatin Nijar sun bayyana cewa da safiyar yau Laraba, jakada Ite ya bar ya mai na jamhuriyar Nijar. Hakan ya zo ne makonni bayan da jagoran juyin mulkin ƙasar Nijar suka buƙaci ya fice masu daga ƙasar su. A sauran sassan duniya kuwa, ƙasar Azerbaijan ta kama tsohon shugaban yankin Nagorno Karabakh yayin da yunkurin fita kenan daga yankin zuwa ƙasar Armenia. Ruben, wanda ɗan kasuwa ne, shi ya shugabanci yankin daga watan Nuwamban shekarar 2022 har zuwa watan Fabrairu, kuma yana daga cikin dubban mutane da ke ƙoƙarin barin yankin. Yanzu haka dai 'yan asalin ƙasar Armenia 47,115 sun ban yankin Nagorno, wanda ƙasar Azerbaijan ta ƙwace ikonsa a makon da ya gabata. Mai ɗakin shugaban kenan ta kiran samun taimako domin tabbatar da sakin mai gidan nata ba tare da ɓata wani lokaci ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kimanin guraben ayyuka 3,567 ne aka yi asarar su a ɓangaren masana'antun ƙasar nan a zangon farko na shekarar da muke ciki, kamar yadda wasu alƙaluman bayanai da ƙungiyar masu masana'antu ta ƙasa ta fitar suka bayyana. Ƙungiyar ta bayyana haka ne ta cikin rahoton ta na bibiya kan halin da ɓangaren ke ciki wanda aka fitar a jiya. Rahoton ya nuna cewar an samu raguwar guraben ayyukan yi a ɓangaren masana'antu har guda 6,428 a rabin shekarar da muke ciki. Bayanan suna cewar raguwar guraben ayyukan yi a ɓangaren masana'antu ta kai kaso 32.8 cikin 100.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasan gefe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Antony zai koma ƙasar Burtaniya ƙoƙarin sa na tattaunawa da jami'an 'yan sanda domin wanke shi daga zargin cin zarafi da tsohon budurwarsa Gabriela Kevlin take yi masa. Dan wasan gaban ƙasar Brazil da ya jima rabon shi da ƙasar Burtaniya inda yake ta ƙoƙarin wanke kansa daga zargin aikata cin zarafi da tsohon budurwar tasa ta yi. Tsohon dan wasan ƙungiyar Ajax mai shekara 23 a duniya kasance a ƙasarsa, sai dai zai koma ƙasar Burtaniya inda zai gana da mahukuntan ido da ido. Najeriya ta gaza samun karɓar bakuncin gasar cin kofin nahiyar Afirka ta shekarar 2027 yayin da ƙasashen Kenya da Uganda da kuma Tanzania suka samu damar karɓar bakuncin gasar. Zalika hukumar shirya gasar cin kofin Afirka CAF ta bayyana cewar ƙasar Morocco ce za ta karɓi bakuncin gasar a shekarar 2025. Rabon da ƙasar Morocco ta karɓi bakuncin gasar tun a shekarar 1988, kuma an zaɓe ta ƙarfi gasar kenan a shekarar 2015, amma ta buƙaci a ɗage gasar sakamakon annobar Ebola.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Daddaren Allah safiyar gobe birnin Kano zai kasance ne cikin yanayin hasken rana da kuma ɗumi kenan a bisa ma'aunin Celsius na 38, yayin da Katsinan Dikko zai kasance cikin yanayi na zafi kenan a bisa ma'aunin Celsius na 36. Maiduguri a can Borno zai kasance cikin yanayi na zafi da kuma hadari kenan daga bisani a bisa ma'aunin Celsius na 39. A kudancin Najeriya a nan bara zai kasance cikin yanayi na cida a bisa ma'aunin Celsius na 22, yayin da Kalaba can Cross River zai kasance cikin yanayi gajimare da kuma cida bisa ma'aunin Celsius na 32. Ikeja can birnin Iko kuwa zai kasance cikin hasken rana jifa-jifa bisa ma'aunin Celsius na 31, yayin da Abeokuta can Ogun zai kasance cikin yanayi na cida bisa ma'aunin Celsius na 31. Idan muka bar gida Najeriya, wanda can Kamaru zai kasance cikin ɗumi a bisa ma'aunin Celsius na 30, yayin da Accra a Ghana zai kasance cikin washewar sararin samaniya bisa ma'aunin Celsius na 31.
Kamar Rana irin ta yau.
A rana irin ta 27 ga watan Satumbar 1962 aka kafa Jamhuriyar Larabawa ta Yemen. Gamal Abdul Nasir ya ayyana kafa Jamhuriyar Larabawa ta Yemen bayan juyin mulki da ya hamɓarar da Sarki Muhammad Albadar. A kuma rana irin ta 27 ga watan Satumbar 1996 Taliban ta ƙwace birnin Kabul bayan mamayar ƙungiyar masu kikin Islama ta kafa daular musulunci ta Afghanistan. A ƙarshe irin wannan rana ta 27 ga watan Satumbar 2010 a jihar Abia wasu 'yan bindiga suke garkuwa da wata motar bas ta 'yan makaranta tare da yin garkuwa da yara 15. Daga baya aka buƙaci a biya kuɗin fansa dala 1,030 domin a sako wannan ɗalibai. Yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 da mintuna 22 a Gusau na jihar Zamfara, haka abun yake a Kaduna, dukkanin arewacin tarayyar Najeriya. Da haka ne labaran ya zo ƙarshe, sai da kafin ya sallama ga bitar kanan su. An ji cewar ƙungiyar mabiya addinin Kirista ta ƙasa ta taya ɗaukacin al'ummar musulmi murnar zagayowar maulidin fiyen halitta Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daidai lokacin da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf buƙaci al'ummar musulmi su kasance masu koyi da kyawawan ɗabi'u kenan na fiyen halitta manzon rahama. Jami'an tsaron farin kaya DSS sun yi awon gaba da mai magana da yawan ƙungiyar mabiya mazabar Shi'a ta ƙasa a filin sauka a tashin jiragen sama na Malam Aminu Kano a yau Laraba. Kotun saran kararrakin zaɓen gwamnan jihar Sokoto ta saka ranar 30 ga watan da muke ciki a matsayin da za ta yanke hukunci. Da ƙetare, jakadan ƙasar Faransa jamhuriyar Nijar ya koma gida birnin Paris bayan korarsa da jami'an tsaro ko kuma sojin ƙasar suka yi kenan. Sa'a ta bi sammako, sa'a ta bi sammako, kar maganar kenan a wannan rana ta Laraba, daga ita sai Alhamis. A madadin sashin labarai da kuma al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo mita 93 da zango FM, Khadija Nasir ci ta dafa da ganin labaran nan sun zo gare ku. Abdulrahman Balarabe Isa ya tace su. Bashir Sarki ne ya sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, mu kwana lafiya daga nan Arewa Rediyo.
Gudanar da shirye-shiryensa a cikin harshen Hausa zalla a kuma cikin awanni 24 ba tare da gaggautawa ba, waɗanda suka haɗa da tattaunawa da labarai da kuma labaran wasanni bisa gagarumar ba da himma kan ƙa'idojin yaɗa labarai da kuma gogewa. Mun ƙudiri aniyar tsage gaskiya da ba da.